Shahararren mai shirya fina-finan nan kuma darakta a masana'antar shirya fina-finai, wato Malam Aminu Saira, babban darakta kuma jagoran shiri mai farin jini, wato shirin Labarina da ake haskawa a tashar Arewa 24 da kuma kafafen sada zumunta, ya tsallake rijiya da baya bisa kalaman wani matashi da ya wallafa a shafinsa na Facebook cewa idan har daraktan fim ɗin ya sake cewa Al'amin, wato Sadiq Sani Sadiq na cikin shirin Labarina Al'amin bai auri Fatima Hussein ba, wacce aka fi sani da Maryam a cikin shirin Labarina, lallai fa zai maka Malam Aminu Saira a kotu, duba da yadda ya tsaya yana ɓata musu lokaci tun tsawon lokaci kuma baya samar musu da abin da suke da muradi. Wannan matashi dai ya yi wannan rubutu ne a shafinsa na Facebook, inda yake ba da tabbacin cewa lallai idan har wannan mako ya zo domin a ɗaura auren Al'amin da kuma jaruma Maryam, Malam Aminu Saira bai bari an yi wannan auren tsakanin Al'amin da kuma Maryam ba, to fa ya kwana da sanin cewa ba zai tsinkayi takardar sammaci, domin kuwa ba zai ɓata musu lokaci a banza ba. Malam Aminu Sairan ya sha haɗuwa da ƙalubale irin wannan tun a baya. Idan ba ku manta ba, an tsinkayi zanga-zanga a yayin da ake gudanar da wancan tsohon labari na Presdo da kuma Sumayya da kuma sauran 'yan tawagar wancan shirin irin su Raba Gardama da kuma Lukman da su Ummi, wanda hakan ya ja har wasu suka yi zanga-zanga cewa lallai fa sai an yi wa Presdo adalci. Wannan abu ya yi yawo a kafafen sada zumunta, inda a wannan lokaci an kallo suka dinga ganin laifin Malam Aminu Saira, wanda har aka shiga cikin sabon labarin Al'amin da Maryam da kuma Jamila, ba ƙare wancan labari na su Presdo ba. Rashin ƙara wancan labari na su Presdo ya sa wasu da dama sun janye kuma sun ja baya da kallon shirin Labari Na ɗin. Shirin Labari Na ɗin wanda yake da ɗimbin magoya baya, wanda wasu suke ganin cewa matuƙar Malam Aminu Saira zai ci gaba da ɗauko labari bai ƙarasa musu ba, to fa a shirye suke sauka daga motar soyayyar da suke wa shirye-shiryensa domin su canza salo. Domin kuwa idan har dan magoya baya ake kuma dan masoya ake, ya kamata a dinga kaiwa masoya labarin inda suke so. Hakan ya biyo bayan inda wasu mata da maza suka dinga ƙorafi a kafafen sada zumunta tare da wallafa hakan a shafukansu na Twitter tare da Instagram da duk wata kafa da ake sada zumunta, wanda saƙon zai iya zuwa ga darakta Malam Aminu Saira. Sai dai a duk gaɓar da aka zo za a ci gaba da shirin Labari Na, akan tsinkayi daraktan shirin, wato Malam Aminu Saira, ya fito domin ya bawa magoya baya haƙuri bisa jagorantar shi na shirin labarin, inda yake kallon cewa akwai wasu waje da ake ganin an yi wa magoya baya ba daidai ba, kuma ya ba su haƙuri. Yanzu dai haka a cikin shirin Labari Na, Al'amin ya auri Maryam. Sai dai fa a ƙarshen shirin an samu tsaiko tare da canjawa masu kallo tunani, inda tuni aka sanya masu kallo a cikin waswasi. Waswasin da aka ce fa lallai ka iya zama gaskiya kuma ka iya zama ƙarya, inda wasu suke ganin cewa duk waccan daula da Malam Alhaji Lawan da kuma Alhaji Faruk suke warwasawa da ita, to fa dukiya ce ta Al'amin, domin kuwa Al'amin shine asalin mai kuɗin, inda bayan an kai amarya ɗakin ta, Al'amin ya kira ya ce ta biyu wasu mutane domin su kai ta gidanta. Wannan gida fa ba shine gidan da za ta zauna ba. Ƙawayen Maryam sun yi mamaki sosai, musamman ma babbar ƙawarta Jamila, inda nan take ta soka lamirin talauci, ta ce wannan shine illar auren talaka, kuma abin da suke gujewa ita Maryam ɗin kenan. Yanzu dai haka an tsinkaye amarya a tambatsatsen gida, inda kowa yake jiran me zai faru.